أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
Na ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah shi ne mahalicin kowa, shi ne mahalicin komai. Mu bayi, abinda muka samu mai yawa ko kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake bamu. Ba mai sa Allah, ba mai hana shi, don shi ne fa'alun lima yurid, mai aikatawar abin da yake nufi. Ya jama'ar musulmi, a wannan yini na ranar 3 ga watan 2, wato wata na Rabi'ul Awwal, a wannan shekara da hijiran manzan Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma yinin da ya daidai da ranar 17 ga wata na 9, watan Septemba, inda miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, bayan takaddamar Kiristoci da junansu, sashinsu ke riya cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. Rana ce da Allah ya amsa addu'o'inmu da muka roƙe shi cewa za mu yi wa'azi a jajjere, wani na bin wani, na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita shekaru 46 da suka gabata a babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria. Cewa an biyo ta gurare masu tsauri a harkar rayuwa, wanda kuma ba wai abin ya faɗo kwaram ba ne. Dama Allah ya karantar da duniya gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ya yi bayanin fa inna ma'al usri yusra.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Fa inna ma'al usri yusra. To tare da wato wani tsanani da ya samu bayi, ko ce tsananin nan ƙwara guda sananne wanda ya shafi bayi, yusra, To akwai wani irin sauƙi na musamman da Ubangiji zai jibinta wa bayi ɗin. Inna ma'al usri yusra. Lallai game da tsananin nan wanda dama an san shi ƙwara guda, yusra, akwai wani irin sauƙi na musamman bayan wancan da aka faɗa na farko yana tare da bayi, Allah zai jibinta mana. Duk kaga tsananin nan ɗaya ne, ya zo da alif da lam, al-mu'arrab bil alif wal lam, amma shi sauƙin ba ƙwara guda ba ne. Bayan wani sauƙin akwai wani sauƙin. Da mai rahamar Ubangiji ta rinjayi fushinsa. Inna rahmatallahi
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Duk inda wani tsanani ya ritsa mutane, to mu koma mu bar ɓarna, mu aikata aiki don Allah, mu yi al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mu yi ikhlasi, mu yi aiki mai kyau don Allah, to Allah zai yayi.
إن رحمة الله قريب من
Inna rahmatallahi, tabbas tausayin Ubangiji, rahamar Allah, qaribun minal muhsinin, tana kusa da masu yin komai don Allah.
قريب من
Ya jama'a, za mu iya yin rayuwa mai daɗi mai sauƙi duk lokacin da ikhlasi ya ratsa mu ciki da bai. Mai misali, idan za a yi shi a aikace, idan ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, mai ba da jari da mai karɓar jari, kowa ya tsarkake niyya, ya ce barin ba ɗan uwana ya ɗigira jari don Allah. Mai karɓar ya ce barin karɓa in ɗigirar don Allah, ba zan ci amana ba. Jama'a, in duk mai hali zai yaɗa dukiyarsa ga masu ƙaramin jari, su kuma su karɓa tsakani da Allah da amana, waɗanda za su samu jari kaɗan ne ko da yawa? Jama'a, aka ba mutum ya cinye, ƙaranci gobe ya koma a sake bashi? Yaushe mai samun wawa ne? Ai ba wawa ba ne. Sadaka daga cikin matsaloli da suke damun duniya akwai rashin amana. Abin da ya haifar da rashin amana rashin tauhidi ne. Da mutum zai yi abu don Allah, da ya samu tausayawa daga Ubangiji fiye da wacce yake ciki. Sadaka jama'a, malumanmu sun karantar da mu tauhidi a aikace. Wallahi mai tauhidi wanda ya san matsalar zina, inda duk mata ta yi karairaya, ta yi girgiza a gabansa, tsakaninsa da ita, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me ya jawo? Ba wai baya son ta ba ne, ba wai bata burge shi ba ne, yadda da Allah ne da imani ya zama ya yi addu'ar fakewa zuwa ga Allah ya tsare shi da waccan mata da babu aure tsakaninsu da ita, kar ta kai shi ya je ya yi zina. Dala fasikanci, kana iya ce mai tauhidi ne mai fasikanci? A'a. La yazni zani hina yazni Wa huwa mu'min. Ba ta yiwuwa mazinaci ya je yi zina, sanda yake zinar a ce yana da imani. Annabi ya ce wannan ba za ta yiwu ba. Ashe hanyar daina zina, gangariyar tauhidi, imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Maganin zina. Imani da Allah maganin sata. Kai kana tsammani mutum na cike da imani da tauhidi za a samu sunansa cikin barayi?
La.
La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo ba iya sata daidai lokacin da yake satar a ce mumini ne, kai aikin ba na imani ba ne. Wani ƙazaman labari mai ɓata rai, mai girgiza hanta na 'yan kidnappers suka tara hanya, suka kama mutane, suka je da su daji. Wani yana baiwa ma'ajinmu na ƙasa, Malam Bala Yusufu, labari, yana cikin waɗanda aka kama tare da shi, yadda suka kwana 6 a daji. Su kidnappers ɗin nan, kaga yadda suke ɗumar mutum, suna ce masa, "Ina kuɗi?" Ya ce baya da kuɗi. Ya ce addake shi, ya aka yi baka da kuɗi? Dala wannan tambaya ta samu guri ta yi daidai?
La.
Shi mai rabo shi da gidan mahaifinsa ya koma daji yana kewayawa gurin tsautsayi, ko dai kumurcin maciji ya sare shi ko duwu ya harbe shi, don ba sa iya kunna fitila a cikin dokar daji don kada a hango su. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne ma.
To sai ya zo yana dukan mutum, wai ina kuɗi? Ya ce ba da kuɗi. Ya ce addake shi. Ya yi sakaci ba ya da kuɗi? To shi kuma wace tambaya ya kamata a masa? Ɗaya, sai suka zo kan wata yarinya budurwa musulma, ta yi karatu har tana jami'ar Ilorin. Ina kuɗi? Ta ce ba ta da kuɗi. Kawo wayarki a buga wa danginki. Ta ce ya ta ba ta da wayar. A ce to za ki da ku. Ta ce to ya za ta yi, ta ba ta da yadda za ta yi. Sai wani ya ce to ta je su kwanta ya yi zina da ita a bata.
Inna lillahi.
Sai ta ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan yi zina ba.
Allahu akbar.
Ni ba mazinaciya ba ce, iyayena ba mazinata ba ne. Haka kika ce? Ta ce haka na ce.
Allahu akbar.
Ya ce to zai kashe ta. Ta ce to wannan kuma tsakaninka da Allah.
Allahu akbar.
Sai ta yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai ɗirka mata bindiga, sai jininta kawai gashi kayan cikinta a waje. Wanda yake baiwa Malam Bala labarin ya ce sai ne ya ɗebi hanjinta ya ƙunshe cikin hijabinta ya sa a gefe. Kana iya ce aikin imani? Ya ce idan babu tauhidi to sata ta sami gindin zama. Idan aka ce maka ga ɗan cultism an yanka jinjiri suna shan romansa don su yi wakilin unguwa su ci zaɓe, ko don su yi shugaban ƙaramar hukuma su ci zaɓe, ko don su yi wakilin zuwa jiha House of Assembly su ci zaɓe, ko don su yi wakilin dokokin ƙasa House of Representative su ci zaɓe, ko don su yi shugaban ƙasa, ko don su yi gwamna, ko don su yi sakatare ko wani abu daban, tauhidi ne ko kafirci?
Yawancin 'yan kidnapper idan an kama su, wani aka tambaye shi ya ce shi Kirista ne, wani ya ce shi matsafi ne, wani dan tsabar ƙarya sai ce shi musulmi ne. To da yake addinin Musulunci addinin ilimi ne, da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Allah ya saukar da Alqur'ani, sai ya ce to karanta Fatiha, sai ce bai iya ba. To ina sallah ga mara Fatiha? Ina musulunci ga mara sallah? Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, man tarakaha faqad kafar. Sai ce shi bai iya karatu ba. Rubutu baka iya, baka iya karatu? Ya ce eh. Sai ce to ina mai arhar, ina boko? Sai ce duk bai iya ba. Ilimi ne nan ko jahilci? Kana iya ce ya san tauhidi ko bai sani ba. To duk wanda yake so ya zama kayan banza, boka ya ɗauke shi, uwar taro jagorar 'yan bori ta ɗauke shi, ya kwana ya yini yana tsoron kar a mar sammu, to ya zauna ba ilimin tauhidi, ya yi asarar duniya, ya yi ta lahira in bai tuba ba. Saboda haka gaskiya ina addu'a malumanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan irin tsayuwar mai daka da Allah ya kawo mu Bauchi muka yi na wa'azi, Allah ya karɓa mana. Ya ku matasa, Allah ya ƙara mana imani da mu da ku. Allah sa mu rayu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka sa ƙaburanmu su kasance dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama, Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna Firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta Firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haularmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Ya jama'a, rayuwa sai da karanta Alƙur'ani, muna masu imani da shi Alƙur'anin, mu yadda da fasara ta yanka shakku wacce manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi wa duniya ta Alƙur'ani, da yake shi Allah ya saukarwa, ya umarce shi ya fasarta wa duniya Alƙur'ani.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, khatimun nabiyyin wa imamul mursalin, wa anzalna, kuma mun saukar, ilaika, zuwa gare ka ya Rasulallah, azzikra, Alqur'ani mai sunaye da yawa, ciki akwai azzikr. Aikinka litubayyana linnasi, don kai bayanin Alƙur'anin linnasi, don amfanin mutane duka, ba wanda Allah ya ware. Mai imani da rabo ya yi imani ya musulunta, marar rabo ya cuci kansa da kansa, ba don Allah ya hana shi ya ce ban da shi ba. Linnasi, don amfanin mutane gaba ɗaya, babu bambancin launin fata, babu bambancin yare, babu bambancin harshe, babu bambancin gurin zama, gabar, yamma, kudu, arewa, kan kusurwa. Linnasi, don amfanin mutane duka, ka bayyana musu ma nuzzila ilaihim, abin da aka sassaukar zuwa gare su cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22, ko kuma a sauƙaƙe haɗe ka ce cikin shekara 23. Kai musu bayanin ma nuzzila ilaihim, abin da aka sassaukar zuwa gare su, wala'allahum yatafakkarun, ko su mutanen ilimi ya sun samu ya zama za su iya tunani.
Wa ya halice mu? Allah ne. A ina muke? A duniya. Ta waye? Ta Allah ce. Mun zo kenan? A'a, zuwa lokacin barinta ne da Allah ya ɗeba mana. Bayan tafa sai mutuwa. Wa zai karɓi ranmu? Allah da ya ba mu ran. In an mutu shi kenan? A'a, akwai tashin alkiyama. In an tashi mai za a yi? Allah zai wa bayi hisabi. Wanda ya yarda zai taka tsantsan da duniya. Za mu yi hankali da kuɗin ƙamama, za mu kiyayi matan banza, za mu guji cin amana, za mu so junanmu don Allah, za mu rungumi aiki, ba za mu shantake ba, don mun san akwai mutuwa, akwai tashi, akwai hisabi. Mai yi kuma Allah ne, masanin kowa, masanin komai, wanda ya san mu ciki da bai, ya san fulla-fullar mu, ya san mu sukutum ɗinmu. To kaga wannan saukar da Alƙur'ani don tunani, wallahi da mutum yana da lura, ya yi karatu, da ya gane maluman banza daban, maluman Allah daban, ma'aikatan banza daban, ma'aikata don Allah daban. Jama'a, ko ɗaya ne? Daban-daban ne. To wane ne maluman banza? Wayanda ba sa karantar da tauhidi. Kaga mutum ya tara matasa sai kisoshi, tauhidi fa ya ce ai an wuce shi. To ya zarce, ya bar hanya Allah, ya yi kwazazzabo. Allah ka mana tsari. Darasin ƙarya baya tsawon rai, za a ƙura maƙaryacin. Jama'a, ga tambaya, abin da bai wuce shekara 10 ba, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mun yi asakala da yan fidda aljani, ko an manta? To yau ina tashansu? Ina Sarimul Battar da suka yi ta karantawa suna karkatar da fasara? Ya aka yi gaskiya ta ƙare kafin shekara 10? Da dama ba gaskiya bace. Sun daki matan mutane akan ƙarya, sun razana jahilai akan ƙarya. Bayan an yi yaƙi da masu tsafe-tsafe da shirka da sunan maita, an kai su wato warwas sun haɗi. An yi lokacin da sanda Sheikh Abubakar a Dikko yana wa'azi jiya, ya faɗi yadda wato sai a tara gari ranar 10 ga watan Almuharram, yau saumi Ashura, ranar azumin Ashura. Wallahi da muna yara ba musamman ana azumin Tasu'a da Ashura ba. Jama'a, na na ga sunan su Malam Nasiru, kaɗan suka girme wa wa'yansu. Haka ne ko ba haka ba? Da ranar Tasu'a da Ashura ana azumi, babu shi a rubuce a littafi. To sai a taro mutane, sai a ce a zo za a buɗe littafi. In aka haɗu da sarki da talakawansa, maza a masallaci, mata na jiran bayanin bana daga masallacin dame da mijinta ya je. Samari sun je, dattijawa sun je, masu mata ɗaya da ciki, ɗaya da goyo da makamantansu, duk an haɗu. Sai a buɗe littafi, kundi na shaiɗan, sai a ɗauko sunan annabawan Allah, sai a musu ƙage. Ya ce wannan shekarar annabi wane ce, bana za a yi mutuwar matasa. Jama'a, manzanni da Allah ya aiko su ai rahama, Allah ya aiko ga bayi? Wani annabi ne zuwansa ya zamanto mutuwar matasa?
Ba ko ɗaya.
Babu. Wanda ya ce shekarar annabi ne za a yi mutuwa, yaban annabin ya yi ko zagi?
Zagi.
Yan buɗe littafi a shekara sun taɓa yi ko ba su taɓa yi ba? Yau ina labarinsu? Allah ya rushe su. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Sai a buɗo wata shekara sai ya ce bana kuma shekarar mutuwar sarakuna, sarki kuma na nan sai cikin sai ƙululululu. Malamansa na tsubbu sun ce bana zai mutu. Mutane da suka yi aure, matansu suka samu juna biyu, wato tana da ciki, sai a ce bana za a yi mutuwar mata masu ciki, bana za a yi mutuwar amare. To gari gaba ɗaya kowa da ƙyar zai ɗaga ƙafa, domin ba wani ɗan adam da yake son ya mutu. Ko matasa na son mutuwa? Ko tsofaffi na son mutuwa? Ko mata na son mutuwa? Ko masu dukiya na son mutuwa? Ko masu riƙe da madafan mulki na son mutuwa? Dukkanmu ba ma son mutuwa, amma fa kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
To ko kana so ko ba ka so, ko ina so ko ba na so, ko kuna so ko ba kwa so, ko muna so ko ba ma so, ko maza na so ko ba sa so, ko mata na so ko ba ma so, wallahi duk cikan nan tamu wata rana yanzu ba sauran ko ɗaya. Kai to ina kakanninmu ne? Ina nasu kakannin? Ina kakannin kakanninmu? Duka wanda ya cimma ajali, mutuwa ta kama shi. To tana da magani ko babu? Wala tana da magani. Shine ranar tashar kiyama a tarar mun yi tauhidi, mun yi salloli da ilimi, mun bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallolinmu, mun azumce watan Ramadan. Mu ba 'yan taron wata ba ne, ba 'yan kwamfuta ba ne da wata zai kama a ƙi ɗauka ko a ƙi faɗa. Muna bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun yi zakka a dukiyoyinmu, mun ji aikin haji ga wanda ya samu iko. Shikenan mun samu ladan, mun gama da matsalar mutuwa. Allah ka sa ranar mutuwa gare mu ranar hutu, ranar mutuwa gare mu ranar farin ciki. Allah ka sa kaburanmu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka sa ranar hisabi kafin ɗagawar hantsi Allah ya mana rahama, mun shiga gidajenmu na aljanna muna ƙailula.
Amin malam.
Allah muke roƙo ya mana wannan. Ta jama'a, kun ga maganin rugunsumin lahira tauhidi, maganin tashin hankali da masifan lahira sallah. Goshin da babu sallah goshin jaki, azumin da babu sallah jin yunwa, in ji ɗan goma mutumin juran kari a jihar Kaduna. Kun ga wala tuɗi aliman fil baɗil wal haqu maqbulun wa in min jahilin. Lala idan mutum ya zo ya ce mana shekaran jiya Juma'a, jiya Asabar, yau Lahadi, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muna wa'azi a Bauchi, waye isa ya mar musu?
Babu.
Dan me?
Gaskiya ce.
Dan ya faɗi gaskiya. Sai idan namiji ne ko mace ma ta faɗa haka za mu yadda.
Ko mace ce.
Sai yana da kuɗi a aljihun yin in ya faɗa haka za mu yadda, ko da ba da ko kwabo, in ya faɗi gaskiya za mu yadda ko ba za mu yadda ba? To Allah ɗaya ne, shi ne mahaliccin kowa da komai, shi ne abin bautawanmu da gaskiya. Mu yadda da gaskiyar, mu bi shi da tauhidi. Matasa, ku yi hankali da 'yan canki-canki su tara mutane, ka zaci malanta ce, ashe ruɗan matasa za su yi. Wallahi tallahi, in ba Allah ba, ba wanda ya san saurayi matashi maje gaba da Shi'a ta masanadi aka kashe shi a banza, yana zagin addinin Musulunci, yana ce ba Annabi aka saukarwa ba, Sayyidina Ali ne. Ko ba da Shi'a ba ce? Ba matasan da suka bi Shi'a aka ce su je su gaba da gaba da sojojin gwamnati, suka tafi ba su dawo ba, ko akwai? To ina ma da suna da gaskiya? To an kashe su suna ci addinin Musulunci ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wanda ya musa cewa Annabi Muhammadu aka saukarwa, in ya je lahira ranar hisabi dan wuta ne na har abada, sai fa in ya tuba daga Shi'ar kan ya mutu. Bayan haka, ba ku da labarin addinin Shi'a shine zagin Sayyidina Abubakar Siddiq? To watakila ba ku da labarin. To wanda ya bi ya mutu yana zagin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Uthman ko Sayyidina Umar, saboda Allah ya ɗaga darajarsu a sahabbai, su ne na kan gaba, ya mutu da gaba da su, kai wancan mutum ta ɓaci masa. Allah ya mana tsari. To sun zo sun raba ku da zaman duniya. Addinin Shi'a zanga-zanga, addinin Shi'a kwana da matan banza da sunan mutu'a. Mutum saurayi ya rame kamar pole waya, an jefa masa kukul da tinjere da kanjamau saboda ya bi matan banza. An ɗauki mata an yar a layi, an ce za su yi tattaki su ta tafiya, ba sallah, ba ƙa'ida, ga jaraba. Allah ya mana tsari. Saboda haka ya ku mutane, musamman matasa, hankali da Shi'a. Ku yi hankali da 'yan tsalle-tsalle, ta leƙa musu ta koma. Ina alheri ga wanda ya taɓa zuwa ana wa'azin sunna da tauhidi, ya koma yana zagin maluma, wanda ya karantar da shi, wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ya zagi dukkan littattafai na fiƙihu, na hadisi, ya ce wancan ba daidai ba ne, wancan ba daidai ba ne, alhali shi kuma jahili ne putik. Ko ba haka suke yi ba? To ku matasa, me yasa kuke zuwa kuna tsugunawa, suna tankaɗe ƙeyar ku zuwa kwazazzaban halaka? Ga wata tambaya. Wallahi daga cikin sharrin Boko Haram akwai hannun miyagun 'yan tsalle-tsalle. In ba haka ba, a ce ba haka ba. Amma fa kututun abin na Amerika, kututun abin na ƙasashen su Ingila. Suka samu masu ragon jini, aka ba su kuɗin ci su haɗi matsefata, suka ci, suka halakar da 'ya'yan jama'a. Yanzu saurayi dubu nawa ne ya shiga Boko Haram, ya jefa wa mutane bom a masallatai, ya kashe wanda bai ji ba bai gani ba, ya kashe sarakunan Musulunci, ya buris. Harin yakinsa a Najeriya banda Anambra. Harin yakin ɗan Boko Haram a Najeriya banda Imo, don sun yi kankankan da su da su. Sai ranar Kirsimati sai ka ga ga su ga Shi'a a coci. Da da hankali, Da an gano ولعلهم يتفكرون, da anan ma duk an fashe an tuba. Haka ne ko ba haka ba? To daga ƙarshe, ya matasa, kusan inda za ku je ku ɗauki karatu. Yanzu saurayi matashi ya je ɗauki karatu a gurin ɗan tatsi ne, ina iliminsa? Ya zo ya ce maka ba sai ka karanta ka san farilla da sunna da mustahabi ba, ya zagi littattafan. Alhali za a tambaye ka akan sallah, akan ilimin sallar, akan azumin, akan zakar, akan aikin haji. Ya rushe maka malaman garinku. Ɗazun nan Sheikh Yusuf Sambo yake gaya mana wata ƙasa, ni ma na san ƙasar, ba zan faɗa ba ne kawai don akwai musulmi managarta a ciki. Idan mutum ya je ce a biya masa yadda ake tada iƙama, sai malami ɗan duniya mai ci da addini ya ce, "To nawa za ka biya?" In ka biya ya faɗa. Wani ma idan kuka gama azahar ta yi aka yi kira, sai dai kai ka je ka yi sallar, shi baya yi. Amma ya san farillan, ya san sunnoni, ya san mustahaba, sallah babu. Yanzu wayansu da suka yi yawo sun san irin wayannan ƙasashen. To sai mu Allah ya tausaya mana, ya ba mu malaman sunna. Sheikh Ismaila Idris, Allah ya nufe shi da kafa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Duk ran da ka ji a Sheikh Ismaila Idris ya yi idlaki ya ce malam, wa yake nufi? A Sheikh Alhaj Abubakar Mahamud Gumi. To ina karatunka, ina haddarka, ina amfaninka wanda kake zagi malaminka, wanda kake zagi malamin malaminka? Allah ka keɓo bayi. Ya matasa, yabanya Allah ya fishe ki fari. Ku yi wa danginku matasa wa'azi, ba ko ina za ku je ku saurari karatu ba. Wani an biya shi daga ƙasar Italiya, bature ne mai biyansa kuɗin karatunsa. Waye bature? Wanda suka mulmula corona, wanda muna zaman zaman mu haka siddan suka ce a kulle kowa, lockdown ji su, in ba a yi ba a ce ba a yi ba. Kafiri ƙiyayyar da yake wa musulmi ta munana. قد بدت البغضاء من أفواههم.
بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ku matasa, kuna shakkar Yahudu na ƙin mu musulmi? Kuna shakka? Kuna shakkar Turawa na ƙin musulmi? Kuna shakkar mushrikai na ƙin musulmi? Kuna shakkar Shi'a na ƙin musulmi? Abin da ya sa dukan mu ba ma shakka, abin da ya riga ya fito fili, kuma Allah ya faɗa Alƙur'ani, قد بدت البغضاء من أفواههم. Tabbas ƙiyayya dai kam ta riga ta fito fili, من أفواههم, daga bakunan kafirai da fasikai da munafukai. Dan sun taɓa cewa duk Afirka a kashe mu. Laifin mai muka? Suka ce baƙaƙe ne, wai ba sa son baƙi. Wai halicci fari? Allah. Wai halicci baƙi? Allah. Mu mun yarda da Allah. Ina farin ciki da baƙa fata da Allah ya bani. Ga ma wankan tarwaɗa.
Allahu akbar.
Na gode maka ya Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi ban isa in faɗi sauran da ya cije ni ba, amma gani garau. Shi mai waccan fatar mai kama da ta zabiya, idan sauro ya cije su, to wani dai ya bar duniya kenan. A je a tambaye likitoci.
Mu gode wa Allah da launin fatar da ya bamu. Mu gode wa Allah da ƙasar da ya zaunar da mu. Mu gode wa Allah da ya zaɓe mu ya bamu addinin Musulunci. Mu gode wa Allah da ya buɗe zuciyoyinmu muka zamanto Ahlus Sunna, ɗan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kama da wane ba ta wane. Ai mai kiran Ahlus Sunnan da yawa. To mu ya Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a tarihin mu akwai dukan matan mutane da sunan cire aljani? Wani ya kira kansa ɗan Izala, ɗan fidda aljani. An yi ko ba a yi ba? Kama da wane ba ta wane. Haka ne ko ba haka ba? Dukkan malaman nan da suke karantar da mu, an ce lalle mu karanta Alƙur'ani, mu zama mahaddata, mu koyi fasara Alƙur'ani, mu iya tafsiri gwargwadon namu a gurin malaman sunna, banda Shi'a, banda malaman bid'a wanda suka zauna su ɓadda na gari, su ɓadda na ƙauye, har makiyaya. Bari ɗauko Fulani. Malalisan yana kusa. An yi lokacin da malamin tsubin ya tafi riga, lokacin ba Jangen Dure, sai ce ya je ya ba makiyaya maganin samun haihuwar 'ya'yan shanu. Addu'a za a yi? Ya ce a'a, a yi man rubutun sha, a haɗa mar da rima jogohi, rima jogehi. Me rima jogehi? Kashin awaki. Wani irin tsiro ne, muna kiransa kashin awaki. Da in za mu kirare, yana da 'ya'ya a jejjere, amma in ka zo gindinsa za ka tara ba wanda ya faɗi. To sai a je a ce ga rubutun sha, ka nemo kashin awaki a dandaka a dama ka sha, za ka yi 'ya'yan shanu. Jama'a, wanda ya sami 'ya'yan shanu, shi ya naƙuda ya haifi ɗan maraƙi, matarsa ce. Kuma rubutun ba shanun ake zubawa ba, kai mai shanun ne za ka sha. Wasu ya je fita sai sa saniya ta haifan maka ɗa, ɗan kuma ba zai mutu ba. Sun yi wannan tashan ko ba su yi ba? Da Allah ya kawo mana a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya yi wa'azi, aka buɗe makarantu, Allah ya kawo muka haɗa kai aka buɗe kwamitin Jange Dure. Yanzu suna shan wannan rima jogohi, rima jogohi suna sha yanzu. Ilimi ya zo. Karehi, tabo, kun san tabo ko? Kaɗanya, kun san kaɗanya? In ka daki jikin kaɗanya, za ta dinga zubar maka da wani abu kamar nono, shine danko. Haka ne? To sai a ce a nemo tabo a dandaka, a yi rubutun sha, a sha, za a haifi ‘ya'yan shanu, karsana za ta yi nono. Nonon kaɗanya ya koma hantsar tinkiya ko saniya. Gaskiya ko yaudara? Tauhidi ko tsubbu? Bin sunna ko kuwa sihiri? Sihiri ne kayan banza, ba abin da zai haifar. Sai a ɗaukewa makiyayi saniya, an rage garke, an ce za a ƙara garke. Shugabanninmu na Jange Dure, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara wa darasinku albarka, Allah ya sa mu girbi alherin ranar tashi alƙiyama. Sannan kuma bari yi muku wutiri. Idan aka je aka yi rubutun sha, in makiyaya ne, sai a rubuta musu a ce ku haɗa Da gulumbahi. Me gulumbahi? Shine wato ‘ya'yan itatuwa da suke mannewa jikin gyatumarsu, ba sa cewa su faɗi, wai ɗan ‘yan marikanka ba za su mutu ba. Ana kiran wannan ilimi? To a yanzu ku tafi rigage, ku gama garanto na Malja'u Sunna, na menene, Asasul Islam, makarantun wato ibtida'iya na firamare na makiyaya da sakandare ta makiyaya, wanda kuma 'ya'yan makiyayan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta raba su da shaɗi da ƙarfin Allah, wanda da mun san yadda mai sharo shaɗi in ya ga ɗan uwansa da kyakkyawar sifa, fari sal ko wankan tarwaɗa ko baƙi mai sheƙi, sai ringa tuna cewa bari ya je ya sa tsumagiya a kabari ta kwana yana tsafi, wai za a yi sharo a gari kaza, ya je ya kwance-kwance ya ɗirka masa, a buga kotso, dangin wancan suna ce wani ala barka. An yi wannan ko ba a yi ba? Yanzu ana yi. Me dalili? Ilimi. Shi kuma Bahaushe, musamman in ka je layin mahauta, in ana kiɗan gangar dambe, na san wani gwanin kiɗa cikin wayanda yake wasawa akwai mahauta 'yan dambe. To da ya zo wani gwaninsa, wai shi Shago, kawai kirarin da yake masa ya ce, "Tafi a kashe ka gaba ɗai." Ya ce, "Kasko," wai wanda zai wasa, ya ce, "Ban mai da ranka baki komai ba." Ya ce, "Ran da kasko ya faɗi ya rabe biyu, an huta." Wai wannan mutum za a gayawa saboda jahilci ya buɗe ƙirji a je a naushe shi ya faɗi ya soma kuma ya biya. Ko ba a yi ba? Allah ka tsare mu daga jahilci. To duk wannan abin da kuke ji ya kai sharrin corona. Corona saboda sharri sai ta zo ta kama shugaban ƙasarku, sai ta sa masa face mask, su ce ku kwaba wa sarakuna sun batta kun kamo bayi, ku kwaba wa ministoci sun batta su riƙa numfashi da kyar da kyar, an kamo bayi, ku kwabawa gogaggun 'yan boko, profesa wane wane ne wane, ku sa masu bata kare ya riƙa numfashi sosai. Sai ga profesa yana numfashi da kyar da kyar. Menene? Sai ce corona, an ce ta kawo Kano, an ce ta kawo Plateau, ta kawo Bauchi, dubu kaza sun mutu. To kai mai kaza ce maganin mutuwa. Jama'a, mutuwa na da magani? A cikin masu sumbata duka ba wanda ya mutu. To sun yi wahalar banza, sun rudi talakawansu. Inda za ka san kafirai ne suka shiryo abin, sai aka ce banda sallar Juma'a. In an faɗa a ce an faɗa, in ba faɗa ba a ce ka manta ne. Wanda ya zo a cikin tsarinsa ya ce banda sallar Juma'a, kai da ilimin tauhidi ba za a yadda ba. An yadda a lokacin da suka faɗa, wanda suka bi su sun yadda ko ba su yadda ba? Sai su ce banda sallar jam'i. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? Ashe kafiri ne baya son Juma'a, ashe kafiri ne baya son sallar Juma'a. Da suka ga Allah ya buɗe mana ƙofa, idan muka yi musafaha da junanmu, Annabi ya ce da wanda ya mika hannun daman da shi wanda ya mika hannun daman aka kama, sai Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Suka ce banda musafaha, banda sallama. Ka ce to ya za a yi gaisuwa? Suka ce ka dunkula gwiwa kai haka. Sai ga mutum wai yana tafsiri fa, Wai yana tafsiri fa, amma za a gaisa sai haka. Ta gina bata shiga ba. Wani irin mai tafsiri ne baya sallama, baya musafaha? A Islam yake? Jahilci ne murakkab. Haka ne ko ba haka ba? To na ga abokin Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya gaji, garan yi matsaya, amma ku yi hankali da malamai 'yan tsubbu na da da 'yan tsubbun zamani. Malaman 'yan tsubbu na da sun ce a zo za a duba takarda a faɗa abin da za a yi shekara. Malaman sunna ne? Sun gina tauhidi ne? Me suke nema? Kuɗi. Ta isa abduddina, bawan kuɗi ya halaka. To saura 'yan tsubbin zamani sun zo, Turawa sun turo su, suna jin haushin muna haihuwa. Sun ce ai polio ta hwaɗi, sun ce Ebola ta hwaɗi, sun ce corona, duka Allah ya rusa su. Sai suka ce abi su masallaci a hana aure. Sai kai ta yawo a Italiya kana ganin mutum bai san ubansa ba, wani ma bai san uwarsa ba, don uwar ta yadda shi. Sai suka kare ba su da jama'a. Sai aka ce mu masu jama'a a zo a samu malaman tsubbu, gwanayen larabcin irin larabcin Abu Jahal, a ce kowa za a daura wa aure ya kawo fom, sai mun ga shaidar ba ya da S. Malamin tsubbin zamani sun shigo masallaci za su hana musulmi aure da sunan wai su malaman suna ne. Ƙarya suke yi. Alaramma, idan ɗana ya ga ‘yarka zai nema, idan ka ba da shaida kana wali, ka ba ɗan, aka samu musulmi shaidu biyu kamar Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Sheikh Hassan Dukko, in suka yi shaida, billahi lazi zan yadda.
Allah ne ma haka ma.
Za ka haɗa Malam Nasir Abdul Muhyi da Malam Hassan Dukko da kwamfuta?
La.
Za ka haɗa shi da likita inyamuri kafiri?
Abadan la.
Sai ce sai ka je ka kawo shaidar inyamuri, sai ka kawo shaidar likita. Likitan nan kuma ba a ƙayyade maka ba, wata arniya ce, wata musul ce, wata karuwa ce, wai ita ce tafin Malam Umar Mika'ilu a ba da shaida. Ya za a yi ni in yadda? Ba zan yadda ba. Ku yi hankali da 'yan tsubbun zamani sun shiga masallatai suna ɓata wa mutane tunani, wai ba za a ɗaura aure ba sai an kawo shaidar likita. Wanne? A Islam babu babin shaida? Kai ba kuwa bani ansa. Babu babin shaida a Islam. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl. Babu auren da za a yi la'akari da shi a ce ya tabbata illa bi waliyin. In ka kama yar mutum kuka gudu, ba aure, ba aure, ba sadaki, sai an samu shaidu biyu adalai, kamar Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi a gona adali ne, Sheikh Abubakar ma Dr. Hassan Dikko a gona adali ne. Ya fi mun kwamfuta, ya fi min kafiri, ya fi mun fasiki, ya fi mun munafiki. Don me? Don nasi na Alkur'ani da hadisi an yadda da shaidu na adalai musulmi masu adalci.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Wa ashidu zawai adlin minkum. A adalai an ce masu adalci ko ba a faɗa ba?
Faɗa ma.
Wannan abu da alaramma ya karanta, ayar me?
Alƙur'ani.
Zancen wa?
Allah.
To sai aka ce adali shi ne mutumin da yake musulmi wanda mafiya yawan aikin laifi baya yi.
Sai dai da yake ɗan adam, wato kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina, wani gurin zai yi kuskure, amma mafiya yawa don mutumin da ya yi magana aka ce wa ya faɗa, aka ce wani, aka ce ayya, aka fashe da dariya, aka ce wannan makaryaci ya yi shaida? Ko tare kuka fito da shi daga masallaci, in makaryaci ne za mu yarda da shaidarsa? Sai ka je ka ɗauko wai likita, wai shi ne zai ba da shaida. Eh, na takardar likita. Sai su dinga yi a hankali in suka ga irinmu. Kar ku yarda da su, 'yan tsubbu ne, macuta ne, ba su da gaskiya. Sun razana ku, kuna tuhumar musulmi 'yan uwanku da AIDS. Yanzu ya zan ga 'yar malam mun nan ce mai AIDS ce? Ni ba zan faɗa ba. Kai ka faɗa a tawa?
La, abadan ya Sheikh.
Ka yarda da adalci na?
Tabbas.
Na yarda da naka.
Haka ne malam.
To idan ka ƙi nawa, wani kuma ya ƙi taka ɗin, aka je aka ce sai likita. To sai Okonkwo ya ce to shi ya rubuto baka da AIDS, baka da AIDS. Aka ce waye? Aka ce Doctor Okonkwo, consultant Okeke. Ko ba zai yiwu ba? Wataƙila kuna musu. To mun buɗe Sunna Hospital ko ba mu buɗe ba?
Ka buɗe malam.
Namu ne na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Akwai 'yan Izalar da ba sa zuwa, suna sukansa, kuma su sun je sun buɗe wani Inyamura a Jos.
Ƙwarai kuwa an yi.
Asibiti suna kaɗo musulmi ahli suna wai a je a kwanta. Shekara 30 yana sace wa mutane koda yana sayarwa.
Ƙwarai kuwa an yi haka malam.
Sai saci kodar rikakken matashi ya je sayar miliyan 25.
Inna lillahi.
Kuma mai tura mar jama'a wai ɗan Izala ne.
La hawla wala
A'udhu billahi samiyil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mu shiga makarantunmu, mu je asibitocinmu. Matasa, ku yi karatun kowane fanni. Ba ma shan giya, haram ce. Ƙwaƙwalwarmu daban, ta mashaya daban. A ina muke jin ilimi zai zauna garau game wanda ba shan giya? Mu al'ummar musulmi. Jamilu yana zanen motoci daga Sokoto, Turawa dubbai suna biyan kuɗi ya zana musu mota. Me yasa za ku zauna kuna jiran kafirai su samu dama su ta gutsure muku ƙoda, su ta sayar da jiyojinku suna tsafi? Ko ba su ne suka tafi wato Dubai? Inyamuri a Dubai ya kai 20,000, sun fi Hausawa yawa a Dubai. Da suka yi yawa, sai suka je suka yi wani gari, suka ɗauko adduna, suka dinga saran mutane, da Larabawan da wanda ba Larabawan ba, wai za su yi tsafi da cikinsu. Gwamnatin Dubai ta kafa doka, ta ce ba ta yadda ɗan Najeriya ya ƙara zuwa Dubai ba, kada a yi mana biza. Kuna da labari ko babu? Da Allah ya rufa mana asiri, sai na kira ku na ce Muslim Muslim. An yi haka. To Ahmad Bola Tinubu ya je satin da ya wuce, an daidaita, an bar wa Inyamurai sharrin su, mu da ba hannunmu an ce za mu iya zuwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.